Cikin tsare-tsaren tattalin arzikinmu ko tsarin bayar da iliminmu ko tsarin siyasarmu ya taimaka ƙwarai mu samu kanmu cikin nesa da tafarkin Allah, nesa da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kaida ce da Allah bayar: in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, in kun bi waɗanda aka bai mu littafi, yardukum ba da imani kun kafirin, za su mai da ku kafirai bayan ko da kuna da imani, sai sa ku bijire mu Ubangiji. Yanzu yau ba mu da tsari na tattalin arzikin kasa wanda yake tafiya akan tsari na addinin Musulunci, akhzan wa ata'an, bayarwa da karɓa, sawa'un bayar da bashi, sawa'un cinikayya, sawa'un kwangila, sawa'un gudanar da gwamnati, sawa'un gudanar da kamfanoni. Idan muna bin tsari ne wanda Yahudawa suka tsaro mana, bankunan mu suna bin tsari wanda Yahudawa suka kawo mana. Mun kasa samun istiklaliya ta fuskar tattalin arzikin kasa. Siyasa ta tattalin arziki ba mu da yanci a kanta. An ba mu mulkin kai shekara 40, amma kuma har yanzu ba mu da wannan yancin kai din ta fuskar tattalin arzikin kasa, ballantana kuma tsare-tsare da dokoki namu da ke gudanar da gwamnatinmu na yau da gobe. Daidai da tsare-tsaren ilimi ba mu da namu na kanmu, sai abin da suka tsaro mana, sai abin da suka ce mana. Muna tafiya sakandare aji 5, firamare aji, suka ce ku rushe wannan, ku yi tsarin 6334. Haka kawai sai aka bi su, sawa'un yana da amfani ko baya da amfani. Muna tafiya muna da teachers college, muna da waye, aka ce a rushe wannan, a yi kaza. Muna tafiya muna da kaza, a rushe wannan. Muna tafiya maza daban mata daban a ɗakin ɗaukan karatu, suka ce a cakuɗa, wayewa ne, ci gaba ne, duk a hargitsa. Ma'ana ba mu da yanci kenan mu. Ai sai mu ɗauki boko, mu yadda za mu yi boko ɗin, amma mu kawo tsari wanda ya dace da addinin mu, da tarbiyyar mu, da al'adun mu na gargaru da muka gada iyaye da kakanni. Sai ya kasance bokon akwai shi, kuma tarbiyya akwai ta, kuma tsoron Allah akwai shi. Amma ina amfanin bokon da ba tsoron Allah a ciki? Ina amfanin turanci zalla babu takawa? Ai bai da amfani. Amma turancin da aka garwaya shi da takawa, bokon da aka garwaya shi da tsoron Allah, ilimin da aka garwaya shi da tarbiyya da hali na gari, wannan shine abin da yake wajibi akan mu gudanar. Kako wannan in ma gwamnatin tarayya ta ki a matsayinta na tarayya, tunda ƙasar tana bin tsari na secularism, babu wani dalili da jihohi namu masu rinjayen musulmi ba za su kawo tsare-tsare ba na tattalin arziki, na bayar da ilimi, na menene, na zamantakewar jama'a, wanda za su kawo tsarin Allah a ciki.